Littafin Jarabar Surkuwata kashi na 14. Amma baby na, kin san in kin tafi zan yi kewanki sosai. Allah ko, Allah kuwa, haba lokaci ɗaya kawai a ce min za ki tafi, babu wani maganan saka rana. Amma ke da wa kike waya hakan nan? Wallahi ni da ƙawata ce, wata aminiya ta ce na biyu. Ok, hakan ma na biyu ne. Gaskiya na biyu ne. Akwai na ɗayan ɗin, gaskiya ita halinmu da ita ba ɗaya ba ne. Sai kuma na biyu ita ne wannan kenan. To yanzu me take gaya miki? Ka san daga ita ma 'yar hannu ce har ta gane abin da nake yi. Da gaske wallahi na gaya maka ta gane. Yanzu haka tana maganan cewa ya kamata ai an samu ci gaba haka, baran mata magana ba, waya mutu ya dawo kaza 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 kaza. To ni kuma gaskiya bana son takura ne. Sannan kuma bana so ya zamana a ko da yaushe sirri na hakan nan yana buɗuwa. Eh to, tun da dai ƙawarki ce kuma aminiyarki ce, ai babu wani damuwa ai. To gaskiya ne, haka ne kam ba wani abu. To yanzu ta ce wai tana da buƙata ko? Tana da buƙata. Amma ya yanayinta? Eh to gaskiya yanayinta kan yarinya ce. Dan tafin yarinta ma, dan tafin yarinta ma sosai. Dan aƙalla a ƙasara ina ga ɗan bata shekara dai kai 5 ko 6. Kai dai kawai idan hali ya zo ɗaya shi kenan kawai sai a yi mu'amala. Eh to haka ne kam. To yanzu ya za a yi? Eh, yanzu kai ne za ka je mata ko kuma dai ya za a yi? Amma ko kuma dai akwai wani abokina sunansa Wizzy. Gaskiya zai mata sosai yadda take da buƙata. Amma ya yanayinta yake? Gaskiya tana da buƙatan namiji mai dogon sandan girma. Don gaskiya kusan harija ce. Gaskiya saboda ƙaramin sandan girma ba zai ishe ta ba. Ka ga yanzu misali kamar dai nakan nan. To amma dai gaskiya ni bana so muyi sharing ɗinka da wata ƴa mace, gaskiyar magana kenan. Kawai abin da nake so shine ka nema mata wani abokinka gaskiya wanda asirinmu zai rufu. Eh, ba matsala. Wannan Wizzy ɗin kin gane zai yi duk abin da ake da buƙata. Bari zan masa magana tsakanin yau zuwa gobe in Allah ya yarda za ta gan shi. To amma ina ce zai je ne a matsayin mai gadi. A'a, zai je dai a matsayin direba. Saboda kin ga direba ne zai dinga shiga cikin gida. Sannan direba ne zai dinga janta. Sannan direba ne ko da an je an siyo kaya zai iya shigar mata da shi gida. To kin ga daga nan shi ne zai samu damansa. Amma yanzu aka ce misali sun yi baƙi hakan nan, an zo an kalla mai gadi a cikin falonta, kin gani case ne. Amma aka ce direba ne, to za a iya maƙewa da ya kawo kaya ne ko kuma ana bashi saƙo ne ko ba haka ba. Eh, gaskiya wannan dabarar ɗin yayi. Ok, to shi kenan ba wani abu. To yanzu tafiyar naki yaushe kenan? Eh, nan da awa ɗaya kenan zan iya tafiya. Ok, to shi kenan ba komai. Allah ya kaimu awa ɗaya. Jawo ta ya ce, "Baby na, kafin ki tafi ya kamata ki bani na washe gamo ai." Ta ce, "Wallahi kai ba Aliyu, Aliyu kai ba jarabanka ya fi ka yawa sosai wallahi Aliyu. Kana da jaraba sosai ainun." Ba haka ba ne 'yan mata, ba haka ba ne. Ya kamata ki fahimci abin da nake ji. Ba ki san cewa ina jin wani abu a kanki sosai ba. Ke ma kin san dole ya kamata a ce na ɗan bubbuga miki sandan girma na sosai yadda ya kamata. Na shige ki na baki kaya sosai yadda ya kamata saboda ban san in kika tafi yaushe kuma zan ƙara samun wannan raɓan naki ba. Ban gane yaushe ba. Tun yanzu har ka fara karya alƙawarin da muka yi da kai. Ina ce mun yi da kai akan nan da sati, ai nan da kwana 2.
Nan da kwana 2 za mu haɗe kuma mu ba ma kanmu farin ciki yadda ya kamata. Dama na ce so nake in taɓa ki in ji ya za ki ce. To ai ka taɓa ni ai kuma ka ji abin da na ce. Gaskiya ni ba ka min adalci wallahi. Ka fi so a koda yaushe ka dinga ganin ɓacin raina ko? Ka fi so a koda yaushe ka dinga ɓata min rai. Gaskiya ni wallahi in kalla kamar ma ni ce nake wahalan son ka. Kamar ni ce in damu da kai sosai. Kai kam baka damu da ni yadda ya kamata ba. Kai 'yan mata na. Me haka? Me a ciki? Haba kema kin san ni naki ne ai. To shikenan. A hankali hankali yake ƙara rungume ta. Yana ƙara soka hannunsa a cikin riganta yana wasa da ɗan jikin nan nata mai laushi ga kuma tsantsi ga kuma hasken fata. Haka yake wasa da ilahirin jikinta. Ya yi sama ya ƙasa, ya yi sama ya ƙasa, ya yi sama ya ƙasa. Daga bisani ya ƙara zura hannunsa a cikin zanin nata nan. Hannunsa babu inda ya zame sai kan bust ɗinta, wato kan ƙirjinta. Haka ya ci gaba da ɗan wasa da ilahirin ƙirjinta yana wasa, amma har yanzu hannunsa bai kai kan dukiyan fulaninta ba saboda so yake yi mata salo, so yake yi mata abun da bata zata ba, so yake ya sa ta a cikin ƙoramar soyayya. Kuma ya yi nasara, ya yi dace saboda ya ci gaba da yawo a ilahirin ƙirjinta, saƙo da lungu, ya matsa nan, ya lashi nan, ya tsotse nan, ya goga nan, ya dirje nan. Haka yake ta wasa da ita. Ita kuma gaba ɗaya tsuminta da hankalinta sun tashi. Kawai tana jin daɗin abubuwan da yake yi mata. Babu kama ƙafan yaro. Wato Aliyu ya iya romantic na mace sosai yadda ya kamata. Haka ya ci gaba da yin abin da yake yi ba ƙaƙƙautawa. Cikin salo da ƙwarewa yake yi mata abubuwa mabambanta wanda ba kowace ƴa mace bace za a yi mata wannan abun ɗin. Bata ji ta ɗauke wuta ba, bata ji ta faɗa cikin wani yanayi ba, bata ji ta ji ta a duniyar masoya ba. Shi kuma da ya gane cewa hankalinta ya soma barin jikinta, sai ya yi amfani da wannan daman ɗin ya zare mata kayan jikinta. Amma a farko ta nuna masa kamar ba ta buƙatar hakan ɗin, ta fi so kawai sai ya zo. Amma yanzu da ya samu dama, shi ne ya zare mata kayan jikinta, shi ma ya ɗan zare nashi. Tsabar gaggawa ma bai ma cire wandonsa ba, kawai ɗan jan wandon ya yi, ya ɗan zuɓule shi, sannan girmansa ta bayyana gallin gal. Ta ce, "Kai Aliyu, Aliyu, wai yi za ka yi ne?" "A'a, ba yi zan yi ba. Kawai dai na ji wandon yana takura min ne. Baya sake na na yi duk abin da nake buƙata na yi." Kai wallahi kai dai Aliyu. To Aliyu, Allah na tuba. In ba dai shiga na za ka yi ba, me yasa ka cire wandonka haka? Ai ina ga da ka bar shi ko a jikinka. Gara dai ya fito shi ma ya kalla abubuwa, gara ya fito shi ma ya miƙe yadda ya kamata. Amma yaushe zan dinga tafiya kuma ina barin ladana? A'a, gara shi ma ya fito ya ji iska, shi ma ya kalla inda zai na shiga a ko da yaushe. Kai Aliyu kai ba. Ba haka ba ne. Ke kin san ya kamata duk abin da zan yi na dinga yin shi a kan tsari. Na dinga yin shi yadda ya kamata saboda ba na so ya zamana na tafi na bar baya da ƙura. Na fi so ko mene ne zan yi, ya zamana na yi abin da ya kamata. Aliyu kenan. Haka ya ɗan kamo ta, ya ɗan matse ta a jikinsa, ta ɗan yi wani ƙara. "Ai haba Hajiya ta, mene ne ya faru? Daga ɗan matse kin nan hakan nan kawai shine har kin saka wani ƙara." Ba haka ba ne Aliyu. Wallahi wannan matsan da ka min nan ya kai matsa. Ni kaɗai na san me na ji. To shikenan, afuwan. Yi haƙuri ko? To Aliyu, in ban yi haƙuri ma, ya na iya da kai. Ji ta yi ya ɗago sandan girmansa yana goga mata akan maranta, yana goga mata. Ido ta fara zarewa, tana so ta yi magana, bakinta sai rawa yake yi. Ta ce, "Aliyu, Aliyu, Aliyu, me ya faru? Me ya faru? Aliyu, me za ka yi mini?" Me ko zan yi miki? Ba abin da zan yi miki. Kawai soyayya ce tsakanin saurayi da budurwa. Shi ne kawai.
Amma Aliyu, na kalla ka ciro sandan girman ka, sannan kuma kana ta kaɗa ta, kuma na kalla ta miƙe gallin gal ta tsaya, kuma na san dole dai inda sandan girman kan nan ya tsaya, na san dole sai ka yi abun da ba shi ne ba. Na san dole za ka yi tunanin, za ka yi sha'awan cewa kana so ka shige ni. Amma kuma ai mun yi da kai, ba za ka shige ni a nan ba sai ka zo inda nake tukunna, tun da wannan karon kan mun riga mun gama duk abin da za mu yi. Eh to, haka ne kam. Amma kuma ai me a ciki dan na shige ki? Ba wani jimawa zan yi ina yi ba. Bai wuce na yi awa 80 ba. Wai awa 80 kan kwana nawa kenan? Kai wallahi ba ka rabo da abin zolaya. Yau ka faɗi wannan, gobe ka faɗi wannan, gata kai kai ba. Wallahi sai hankali. Ba haka ba ne, ke kin san idan muna tare ba, gaba ɗaya ina jin na kiɗime, na susuce, na zauce. Ba na jin kowa a gabana. Shi sa gaba ɗaya nake so in ɗan samu in ɗan sha romonki. To, ya zan yi? Ya na iya? Kai ka san ba zan iya hana ka kaina ba. Kawai dai ka yi abin da ya kamata ne. Bai kamata ka yi min abin da zan jikkata ba. Saboda wallahi har yanzu ƙasa na zafi yake mini. Kai kuma ba ka iya yin abubuwa a hankali ba. Allah ko? Eh mana. To shi kenan, afuwan 'yan mata na. Afuwan, ta ce, to kai ma afuwan ɗan saurayina. A take suka rungume da juna sosai. Sannan girmansa ɗin ya zaro ya fara ƙoƙarin shiganta da shi. Yana so ya shige ta sosai yadda ya kamata, amma ina, ta ƙi yadda ya shige ta, ta ƙi yadda ya sa mata sandan girman. Tana ta faman wani kauce-kauce da wani dirje-dirje da wani alaye. Ai da ya samu ya zura mata sandan girman nan ya shige da sauri. Dan bai bari ma ya shiga a hankali hankali ba. Bare ma ta samu daman ture sa. Kafin ta ankara kawai sandan girma ya cika, sannan ya cika mata wajen dam dam. Haka cika mata ƙasan mara ya yi fa dam da sandan girmansa. Yana wani limshe idanuwa saboda ya ji yadda yake so. Daɗi ne gaba ɗaya yake ziyartar shi. Kan kaciyan sannan ya lume sosai. Yana jin wani abubuwa suna tokaransa, yana lasansa. Wani daɗi ya ji, tsabar daɗi. Shiru ya yi, ya rasa ma bakin magana, ya rasa ma me zai ce mata. Ita kuma Hajiya ta fahimci abin da yake ji. Ita ma kuwa da ta fahimta shirun ta yi. Sun ɗauki wajen wasu 'yan mintunoni a haka. Daga bisani Aliyu ya farka ya ce, "Wow Hajiya, Hajiya, wannan irin daɗi haka? Ai Hajiya, wannan irin daɗi idan kina bani shi ai ban san yaushe zan buƙaci wani jin haushi ba ko wani ɓacin rai ba. Saboda duk abin da ya kamata a ce kin yi mini, wannan abubuwan da kika yi min yayi, sannan kuma ya kai, sannan kuma kin min duk abin da ya kamata a ce saurayi da budurwa ta yi. Gaskiya ne, ba laifi." Sannan fa ya fara ƙoƙarin fara yi mata gwatso. Gwatso ya soma yi mata a hankali hankali yake mata wai saboda kar ta ji zafi. Haka yake mata a hankali, gwatso iya gwatso. Daga bisani aka dawo manyan zannuwa. Nan ma in an ce manyan zannuwa ana nufin goho kenan. Sannan ta masa goho ya ci gaba da faman shiganta ta gefe gefe kenan. Nan ma gwatso yake zura mata, gwatso yake zura mata, gwatso a haka. Ah, ah, haka yake ta faman sarrafa ta. Yana aika mata saƙonni kala kala. Sai da ya mai isarsa daga bisani ya ce, "To Hajiya ta yanzu ya?" Ta ce, "Mhm, gaskiya kan gara ka ɗaga ni." Ya ce, "Wai haka da sauri hakan nan ba ki galabaita ba?" Ina, ai dawo da ita yayi ya ce, "Gaskiyan magana kenan. Ya kamata ki ƙara bani." Ta ce, "Haba Aliyu, Aliyu, kana so ka kashe ni? Dan Allah ka yi haƙuri." Ba haka ba ne, ba magana haƙuri ba ne. Ƙara jawo ta yayi, ta yi goho nan ma shiganta yayi, gwatso yake kara mata kawai, gwatso iya gwatso. Gwatso kawai yake kara mata pa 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 pa. Ah. Ah.
Gwatso iya gwatso, pa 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 pa, ya juya nan ya buga mata gwatso, ya juya nan ya buga mata gwatso, pa pa pa. Ha ha, kai, gwatso iya gwatso. Haka yake ta sallamanta, yake ta ba ta nishaɗi yadda ya kamata. Wato ta karɓi kaya sosai matuƙa. Ta karɓi kaya sosai yadda ba ta tsammani. Daga bisani ya tausaya mata, ya ɗaga ta ya ce, to yanzu ya? Ta ce gaskiya dai kam yanzu dai sai na zo kawai. Idan ma baka dawo ba dai ni dai zan wuce. In ya so in na dawo sai ka ƙaraso gidan ko? To shikenan, ba wani abu. Yanzu ya maganar ƙawar taki? Eh, yanzu dan je wajen abokin nawa Wizi ba. Zan je ko zuwa anjima ko gobe yadda muka yi, in Allah ya yarda za ki ji. Ok, to shikenan, ba wani abu. Allah ya kai mu. Amin. Oh, na manta, na manta. To me kenan ka manta? Baki sha min ba me kenan? Haba baby na. Sandan girma na mana baki sha min ba. Kai wallahi kai ba. Gaskiya ni dai ki sha, gaskiya ni dai ki sha min. To shikenan, na ji dan sha maka. Na ce na sha maka, shikenan magana ya ƙare. Ƙwarai kuwa, shikenan magana ya ƙare kika sha mini. Shikenan, shikenan, na ji zan sha maka. To Linda. Ha, sai ka ga me zan sha maka ne? To na ji, na yi Linda. Ɗan zare bel ɗinsa ya yi, ya ɗan ja zip ɗinsa, ya ciro sandan girmansa, ya ƙara ciro ta ma gaba ɗaya kawai. Ya ce ha, ta yi ha, ya tura mata a bakinta ya ce oya ci gaba da tsotsa. Ta ce in fa, ya ce wallahi kuwa. Kar ki damu, ba abun da zai faru in Allah ya yarda. To shikenan, Allah ya yarda. Sannan kuma Allah ya sa kada wani abun ɗin ya faru. Amma dai yanzu ma ai abun da zai faru Allah ne dai kawai ya kiyaye, Allah ne kawai ya tsare. Wato yarinyar nan ta iya tsotson gaba yadda ya kamata. Ta iya tsotson sandan girma sosai yadda ya kamata. Kuma fa ta tsotsa sosai fa, ta tsotse shi maishi, ta tsotse shi ta wani sosai matuƙa. Ta tsotsa sosai, ya ce to ba komai. Cirowa yayi ya kaɗa mata, ya kaɗa mata, ya kaɗa mata, ya ce ha, maniyyi ne ya fara zubowa. Ta ce ah, dan Allah zuba min shi. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.